Wallahi duk wanda ya kawo ya ce ga ɗan Hassan ciki, wallahi ka taba shaida, sarki ya zama shaida, dan fita daga sunna zan shiga Shi'a.
Anya, anya ko shayi.
Wallahi su kawo, wallahi ai na rantse da Allah su kawo daga kan al-Imam Hassan a Sayyidi Ali, al-Imam Hassan, al-Imam Husaini, Allah ya kara masa yadda. To daga kan al-Imam Husaini, duk wanda suka ɗauka ɗan Sayyidina a wato Husaini ne, babu ɗan Hassan ko ɗaya. In kuma sun ci akwai, su kawo. To mai ‘'ya'yan Hassan suka yi musu ta yadda a ce bayan Annabi ya bar duniya ɗan Sayyidina Hassan ko mutum ɗaya babu wanda ya cancanta ya zama shugaba bayan Annabi a tsarinsu? Mai Hassan ya musu? In sun zo sa yi bayani. In kuma sun ce akwai, to su kawo su faɗa mana waye sunan shi, kuma shine imami na nawa.
Masha Allah, Sheikh Ba Dair. Kana ganin cewa Malam Musa Yusuf Asadu Sunna yana da rabon shigan Shi'a kuwa? Domin ya kalubalanci kuma ya yi rantsuwa cewa inda an kawo masa wannan zai shiga Shi'a, inda an kawo masa ɗaya. Jama'a ku yi haƙuri, na ce kun Malam Ɗahir ya kawo mana matsala nan, a ku yi haƙuri Malam Ɗahir ya dawo. Mu yi haƙuri har Malam Ɗahir ya dawo. Malam Musa ya yi rantsuwa wai in dai wannan ƙalubale ya kalubalance 'yan Shi'a ne. Ba mu sani ba, Malam Ɗahir, Malam Musa na da rabon shigan Shi'a ne, ko dai wannan kalubalen da ya yi ba za a kawo masa hujja ba. Magana biyu ne.
Sarki Zaki.
Na shak.
Ai maganar da ya ba ta ilimi ba ce.
Ah, to.
Da ta ilimi ce zan ba shi amsa na ilimi.
Okay, me yasa ba me yasa
Sarki Zaki ba. Yawwa, Sarki Zaki.
Na'am.
Da ya san Shi'anci, da ba zai wannan tambayar ba.
Okay.
Sarki Zaki, a wurinmu 'yan Shi'a mu ba mutane ke taruwa su zaɓi khalifa ba, Allah ne ke zaɓen khalifa.
Okay,
Ka ji wannan magana, Sarki Zaki?
Sai na Husaini ba na Hassan ba kenan.
Ashe kai, Sarki Zaki, Allah ya ma albarka. A wurinmu Allah ya zaɓi ‘'ya'yan Husaini, bai zaɓi ‘'ya'yan Hassan ba. Wannan tambayar da ya mun shi ya kamata in masa tambaya, don a wurinsu su ba Allah ke zaɓe ba, mutane ne ke zaɓe. To Malam Asadu, ga tambaya. Me yasa kuka ƙi zaɓen ‘'ya'yan Abubakar, kuka ƙi zaɓen ‘'ya'yan Umar, kuka ƙi zaɓen ‘'ya'yan Usman, kuka zaɓi ɗan Mu'awiya? Wani laifi Abubakar da Umar da Usman suka muku? Kuka ƙi zaɓen ‘'ya'yansu, sai kuka zaɓi ɗan Mu'awiya.
Akwai magana.
Ku ne a wurin ku zaɓe, amma mu a wurinmu Allah ke zaɓa.
Oho.
Dalilai da ayoyin Qur'ani sun tabbatar da haka.
To.
Ja'alun ne ilahiyun. Allah ke zaɓa, inni ja'iluka linnasi imama. Ni mai sanya ka ne ka zamo imami. Ka fahimta ai? Imam Hassan da Imam Husaini imamani kama auka ada, in ji manzan Allah a kuma riwayar sunna.
Wato man ɗayar ka sake Malam Musa kenan ko?
Daga baya Ai da ya gane wannan tambayar mai shi ya kamata a yi, ba mani ba.
Okay.
Ina masa tambaya, ku da kuke ganin zaɓe ake yi ba Allah ne ke yi ba, me yasa kuka ƙi zaɓen ‘'ya'yan Abubakar da ‘'ya'yan Khalifa Umar da ‘'ya'yan Khalifa Usman? Sai kuka bar abun a zuriyan Banu Umayya. Wani laifi ne da Khalifa Abubakar da Umar da Usman suka muku, kuka musu wannan walakancin, kuka ƙi zaɓen ‘'ya'yansu?
Da okay. To.
Shi yasa na ce ma ba tambaya ne na ilimi yayi ba. Tambaya ce ta ya ƙure, ba kuma zai iya ƙurewa ba. Allah ya haramta ma Malam Musa. Wato wannan shine malaman mantiq ke kira saliba binti fa'il mawdu.
Yake cewa wani laifi Imam Hassan ya mana? Mu suwa? Mu masu zaɓe? Mu muka zaɓa? Da mu muke zaɓe sai ka ce wani laifi ya muku ba ku zaɓa ba. Allah ke zaɓe.